Guraren da ke tsokano sha'awa ga mata. Haƙiƙa sha'awa ta bambanta tsakanin mata, amma kuma akwai muhimman guraren da sukan sa mafi yawan mata sha'awarsu da motsawa tare da shafar su. Irin waɗannan guraren da suke tsokano sha'awa sun haɗa da nonuwa, musamman ka kama kansu da kuma gashin farji da tsakankanin cinyoyi. Hakan kuma akwai gurare guda uku da suke tsokano sha'awar mace. Wannan guraren suna taka rawa wajen motsa sha'awa daga guraren jima'insu. Gaban mace ya kumbura yana buƙatar saduwa a farjinta. Mace akwai farjinta ya rabu kashi biyu, wannan ɗan tsakan da kuma ana cewa da ita gurare guda biyu manya, wannan fata tsakanin biyu ta gabanki. Sannan akwai wasu guda biyu a gefe manya, amma daga ciki waɗanda ake cewa da su ƙanana dumbaru, sai kuma ɗan tsakiya wato beli. Waɗannan guraren ne masu tsokano sha'awa da zarar an shafa sassauƙa a hankali, sannan shi ma yana matuƙar bayar da gagarumar gudunmawa wajen tsokano sha'awa. Waɗannan a taƙaice su ne muhimman guraren da gaɓoɓin jima'i masu taka muhimman rawa. Maza, haƙiƙa guraren jima'i na maza ba su da wahalar ganewa, don haka a fili suke ba a ɓoye ba. Akwai 'ya'yan maraina da kan azzakari, 'ya'yan marainansa da yawa maza ana tsokano musu sha'awa ta hanyar yin wasa da yin azzakarinsu. In an shafe su da mulmula, a mulmula kan gabansu, nan take gabansu zai fara huci ya miƙe. Jijiyoyi guda uku za su fara shiryawa, wato mai tara iska da mai tara maniyyi da mai tara jini. Haka su ma marainan. Lokacin wasa da azzakari ana so mace ta zage wajen tsokano wa tsotsarsu 'ya'yan maraina, tana kamawa da bakinta tana sawa don taimakawa azzakari wajen miƙewa. Wannan shi ma yana ƙara wa mace namiji jin daɗi.